Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Hukuncin mutum musulmi ya auri mace Kirista. Mun sha ba da amsa a nan gurin cewa ya halatta musulmi ya auri mace wadda ba musulma ba in ta zama cikin ahlul kitab. To ahlul kitab kuma su ne Yahudu da kuma Kirista, su ne ahlul kitab. Dan Allah ce wa ta'amul ladzina utul kitaba kullun lakum wa ta'amukum kullun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Wato yankan waɗanda aka bai littafi kafin ku halal ne a gare ku in sun yanka dabba ku ci, sannan kuma yankan ku ko halal ne a gare ku, sannan kuma matan ku halal ne ku aure su idan mace ta zama da Yahudiya ko Kirista. Wannan da nassin wannan aya da ke cikin suratul Ma'ida wadda ba samu ayar da ta shafe ta ba, ita ce hujja ta wannan halacci. Amma idan mace tana wani addini daban ba Kiristanci ba, ba Yahudanci ba, to wannan ba su halatta aurenta. Sun shiga cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, wala tankihul mushrikina hatta yu'minu, sannan wala tankihul mushrikati wala tankihul mushrikati hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Wato na farko wala tankihu, la tankihul mushrikati, na biyu wala tankihu. Dan saboda na tuno wani abu ne, wani balaraban ƙauye ne je wani na karanta alqur'ani sai ya kuskure, yake wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, yake wallahi hatta law amanu. Tarku aurawa amma la tankihu la tankihu mushrikina, to la tankihu mushrikina hatta yu'minu, tarku aure mushrikai maza har sai sun yi imani. Yake ko sun yi imani ba za mu aure su ba. Idan shi ne karatun da ya kuskure da yake wala tankihu, kar ku aure maza sai sun yi imani. Yanzu namiji imani sai ka aure? Amma kaga yadda lafazin ayar ke la tunkihu, kar ku aura musu, kar ku aura wa mazaje da suke shirka ƴaƴansu har sai sun yi ne. Kaga yadda ayar take kenan. Kaga da na kuskure sai na tuna wancan abin da na karanta ko wace shekara ce, wallahi Allah na manta. Abin nufi dai ba su halatta ku auri mace wadda take tana wani addini daban ba Kirista ba, ba kuma Yahudanci ba, ba su halatta ku aure su. Sannan ayar tana nuni ne akan aljawaz, halacci. Amma idan aka ce ga musulma, to ka fifita yar'uwarka musulma wajen aure shi yafi sama ka je ka aure wadda take da Yahudiya. Musamman kuma idan kai ɗin baka da ƙarfin riko da addini ko baka da cikakken sani game da addininka, sai ta zo ta jefa ma shakku cikin addininka, kila ka za ta ja zakara a madadin zakara ya ka za, kaga lamari ya lalace ke. Abin nufi ta zo ta zaka cikin addininka, Allah tsare mu.